أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo
Ko sadakatin jariya, ko sadaka wacce take mai gudana, ko masallaci za ka gina, ko makaranta, ko wata rijiya da za ka tona ana amfani da ita har bayan mutuwarka za a ci gaba da amfanuwa da ita. Wannan shi ma alkhairi ne. Abu na ƙarshe wanda zan yi tunatarwa a kansa, wanda kusan abu da yake damun matasan mu kenan a yanzu, shine harkar at-tadkhil a larabci, shine harkar shaye-shaye. Wannan ba ƙaramin sharri ba ne, ba ƙaramin musiba ba ce da ta shigo cikin al'umma, wanda ba maza ba mata ba yara ba manya. Biyan ana sai ka yaro ya tsinci kai a cikin irin wannan yanayi. To ina baka shawara, ya kai yaro mai tasowa da ya kai matashi, kada ka jefa kanka cikin wannan ɗabi'a, muguwar ɗabi'a, mummunan ɗabi'a wacce Allah ya yi faɗi na farko, Allah ya yi haɗi akan wannan. Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ya ku waɗanda kuka imani, haƙiƙa giya da caca da duk abin da suke amfani da shi, wannan datti ne daga cikin aikin shaitan, ku nisance su ko ba samu fahimta. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, lokacin da aka saukar da wannan aya, sai ya fito yake ta intahaina, intahaina, mun daina ya Ubangiji, mun daina ya Ubangiji. Da suka zubar da kwalabe da abubuwan da yake na giya, suka ce da kai ba za mu sake ba. Kuma kullu muskirin khamr wa kullu khamrin haram, haka manzo Allah yake cewa duk wani kayan maye giya ne, kuma dukkan wata giya haramun ce. Duk wata hanya da za a bi ta salo da kwalliya da waye, ƙwaya ce za ka sha, ko giya ce za ka sha, ko wani magani ne za a yi overdose ka sha, kamar totalin da Benylin da ake sha. Masu tasowa a riƙe neman ilimi, musamman na addini. Ilimin addini, wanda baya karatu ya dinga yi, da shi za ka gyara addinin. A matsayinka na musulmi, ba a yin addini akan jahilci. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, farkon abin da Allah ya masa umarni shine ikra, ka yi karatu. Na farko ya ce ma ana bi lokacin da mala'ika ya same shi a kogon Hira. Wajibi ne, Allah ya ce ta'rifuni qabla an ta'budu, ku sani tun kafin ku bauta mu. To wajibi ne wanda baya zuwa karatu ya dinga zuwa karatu, karatun Alqur'ani da hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam. Da yawa lokaci baya kurewa, duk girman mutum, duk shekarun mutum, muna tare da mutane wanda muke tare da su kowane ɓangare, yara da manya da maza da mata, da suna zuwa su yi karatu. A kowane ya zama sai da ya kai wajen shekara 60 bai iya komai ba na karatu, kuma ya zo ya fara karatu, ya fara karatu, har ya haddace Alkur'ani. Wannan babban nasara ce, babban alkhairi ne. Ina jan hankali, alal akal a ce kowa yana da inda yake zuwa yana ɗaukar karatu na addini kowace rana, ko da aya ɗaya ce a ce kana ƙaruwa da ita. Da a ce wata guda ko shekara guda baka iya ba, baka zuwa inda ake yi, to wannan babban illa ce. Sannan kuma aibi ne akan idan ka mutu, koyaushe mutuwa za ta iya ɗauke mutum a kowane yanayi, ba ruwanta da yaro, ba ruwanta da babba, ba ruwanta da mace. Wanda da za ku duba cewa shekarar da ta wuce wasu babu su a nan.
Ko sadakatin jariya, ko sadaka wacce take mai gudana, ko masallaci za ka gina, ko makaranta, ko wata rijiya da za ka tona ana amfani da ita har bayan mutuwarka za a ci gaba da amfanuwa da ita. Wannan shi ma alkhairi ne. Abu na ƙarshe wanda zan yi tunatarwa a kansa, wanda kusan abu da yake damun matasan mu kenan a yanzu, shine harkar at-tadkhil a larabci, shine harkar shaye-shaye. Wannan ba ƙaramin Sharri ba ne, ba ƙaramin musiba ba ce da ta shigo cikin al'umma wanda ba maza ba mata ba yara ba manya. Biyan ana sai ka yaro ya tsinci kai a cikin irin wannan yanayi. To ina baka shawara, ya kai yaro mai tasowa da ya kai matashi, kada ka jefa kanka cikin wannan ɗabi'a, muguwar ɗabi'a, mummunan ɗabi'a wacce Allah ya yi faɗi na farko, Allah ya yi haɗi akan wannan. Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ya ku waɗanda kuka imani, haƙiƙa giya da caca da duk abin da suke amfani da shi, wannan datti ne daga cikin aikin shaitan, ku ne sance su ko ba samu fahimta. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, lokacin da aka saukar da wannan aya, sai ya fito yake ta in ta haina, in ta haina, mun daina ya Ubangiji, mun daina ya Ubangiji. Da suka zubar da kwalabe da abubuwan da yake na giya, suka ce da kai ba za mu sake ba. Kuma kullu muskin khamr wa kullu khamrin haram, haka manzo Allah yake cewa duk wani kayan maye giya ne, kuma dukkan wata giya haramun ce. Duk wata hanya da za a bi ta salo da kwalliya da waye, ƙwaya ce za ka sha, ko giya ce za ka sha, ko wani magani ne za a yi overdose ka sha, kamar totalin da Benylin da ake sha. Akan sallar, yaya ake gabatar da sallar? Haka manzo Allah ya koyar? Wata amsa za ka ba wa Allah? Me yasa baka je ka koya ba da baka iya ba? Akwai mutumin da ya zama to hadisan musi a salati ɗin nan, sanannen hadisi ne, bai bata sallar nan tasa. Wata rana manzo sallallahu alaihi wa sallam yana zaune a cikin masallaci da sahabbai, sai ga wani mutum ya zo, babban mutum. Da ya zo sai ya sallah, sai manzo Allah ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, kuma ka je kai sallah domin ba sallah kai ba. Faraja fa sallah kama sallah, ya sake koma ya sallah kamar yadda ya sallah. Manzo Allah ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, kuma kai sallah domin ba sallah kai ba. Ya sake kuma har sau uku yana zuwa yana yi manzo Allah sallama, yana amsa, yana ce ka koma kai sallah. Da ƙarshe ya ce ya ma'aikin Allah, wallazi ba'athaka bil haqq ma uhsina ghayraha, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya ba zan iya wacce tafi wannan kyau ba, koya mun, fa allimni. To sai manzo Allah ya koya masa, ya ce in za ka tada sallah ka ce kaza, in za ka iqama ka ce kaza, in za ka yi ruku'i ga yanda ake, in za ka yi sujada ga yanda ake, har zuwa ƙarshen sallah. Tun daga farkon sallah har zuwa ƙarshen sallah ya koya masa. Bai yi girman kai ba a matsayinsa na babba, duk da shekarunsa sun ja, amma duk da haka ya ce ya ma'aikin Allah koya mu. Lokaci baya kurewa, idan ka mutu yanzu ba ka da uzuri a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Musamman yaro matashi, ka dinga zuwa makaranta, kada ka guje wa islamiyya, ka a ce iya karatun boko za a yi kawai, wannan shi ma alkhairi ne, nasara ce, ilimi ne. Sannan kuma a haɗa da addini, karatun addini shi zai sa ma'ana, shi zai haska maka hanya, zai seta maka wannan. Da yawa akwai wanda dukkaninmu musulmai ne, alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala akan wannan ni'ima, ba ƙaramin ni'ima ba ce. Allah ya ce fala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ka saki ka mutu face sai kana musulmi. Duk rantsi, duk wahala, duk canjin yanayi, duk yadda yanayi ya kasance na zamani, kakka bi wata hanya da za ka kafirta musulunci, ka mutu akan musulunci. To abin da ya kamata shine, tunda ajali baya shawara da mutum, ba wanda ya san lokacin da zai mutu. Falata amana falata nafsun ma za ta kasu gadan wa ma tadri nafsun ma za bi ayi ardin ta mutu. Ba ta wata ƙasa da ta san inda za ta mutu, ma'ana wani mutum da ya san inda zai mutu. Akwai hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idza mata ibn adam, idan ɗan adam ya mutu, in qata anhu amaluhu illa min salat, dukkanin ayyukansa suna yankewa sai dai abubuwa guda uku. Yana da kyau kowane ɗaya daga cikin ma'anan ina ba da shawara, idan ba ka haɗa waɗannan abubuwa guda uku ba, alal aƙal a ce kana da guda ɗaya. Na farko aka ce ilmun yuntafa'u bihi, ilimin da ake amfanuwa da shi, ka karantar da mutane ko littafai ka siya ka babbayan ake karantawa.
Ko da bayan mutuwa ka za a ci gaba da kana kwance a kabarin za ka samu lada. Au waladin salihin ya da lahu, ko na ƙwarai da ya bashi yake masa addu'a. Kana kwance a cikin kabarin ka, masha Allah, ‘ya'yanka suna maka addu'a, Allah ya ji kan babanmu, Allah ya ji kan mahaifiyarku. To wannan ƙalubale ne akan musamman mu iyayenmu sun ba mu tarbiyya, alhamdulillah, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai dai kuma wanda suke haifa ‘ya'yan, wajibi ne akan ku ku sa ido akan.
إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب